أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيد الخلق أجمعين، أبي القاسم محمد وآل محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين، وعلى أصحابه المنتخبين، وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اجعل لي آية. قال آيتك ألا تكلم الناس 3 أيام إلا رمزا، واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار. صدق الله العلي العظيم. آية 41 cikin surat Ali Imran mai albarka tana jona mana kan abin da muka buɗe na kissar Annabi Amin Sayyida Maryam salamullahi alaiha, tare da zancen Annabi Zakariya cewa yana shiga gurinta, wanda shine wanda ya takaffurinta tun tana karama, kuma Allah ya karɓa daga gare daga ga mahaifiyarta cewa eh, za ta iya sanya ya mace din ma a ce hidimar masallaci, li'annahu laysa zakar kal unsa, saboda wannan macen da kika haifa ba kaman sauran maza ba ne. Haka ne? Ko kuma a zancen ta wanda shine fi inganci, wa laysa zakaru kal unsa, ya Ubangiji, inni wada'tuha unsa, na haife ta ya mace, alhali na so da namiji ne. To mace kuma ba kamar namiji ba ne, saboda mace al'ada na zuwa mata, kuma lokacin al'ada ba za ta zauna hatta a wurin bauta ba, ko da lokacin su ne. Mu ma a nan mai al'ada ba ta shiga masallaci ba, ba ta zauna a masallaci ba, za ta wasu ibada ba, akwai takalif na shari'a da suka hau kanta. To a wancan lokacin ma zahiri ya gane wuraren bauta na Bani Isra'ila, idan mace tana cikin ada shahariya ba za ta yi ba, kuma ba za ta shiga cikin wannan wurin ibada ba. To da ta haifi ya mace, mijinta ya gaya mata, Imrana, cewa Allah ya musu alƙawarin za ta haifi ɗa namiji, za su samu namiji wanda zai zama annabi a cikin zuriyarsu. To sai ta ɗauka cewa da ta samu ciki, ita ma ta daɗe ba ta samu ciki ba. Da ta samu ciki sai ta ɗauka cewa za ta haifi ɗa namiji ne, sai ta yi alƙawari cewa Ubangiji, inni nazartu laka ma fi batni muharrar, haka ne, na yi maka alƙawarin bakancen abin da ke cikin ciki na zai zama muharrar, yantacce, wanto daga hidimomin kowa da komai, daga hidimomin kowane irin abu, sai hidimar masallaci, sai hidimar ɗakin bauta. To saboda haka da ta haifa sai ta fi mace. Qalat rabbi inni wada'tuha unsa, ta ce Ubangiji, ni na gashi na haife ta mace, wallahu a'lamu bima wada'at, alhali Allah ai ya fi sanin abin da ta haifa, walaysa zakaru kal unsa, namiji ba kaman mace ba ne. Saboda haka nan yanzu fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan, haka ne, Ubangiji ya karɓe ta karbuwa mai kyau. Saboda haka sai ya zamanta wannan al'ada na shari'a ba ta yi. Saboda haka ta zauna a cikin masallaci tana hidima din, har ma suka yi ta mitin wane ne zai karɓe ta, wane ne zai riƙe ta, wane ne zai ringa kula da ita masallaci. A ƙarshe suka yi ƙura'a, ƙura'a ya faɗa kan Annabi Zakariya, fa kafalaha Zakariya, sai Zakariya ya ɗauki nauyinta. To shine mai shiga da komawa, shine zai kai mata abinci, shine zai dinga hidimarta. To kullama dakhala alaiha Zakariya al-mihrab wajada indaha rizqa, duk lokacin da Zakariya ya shiga mihrabin wurin bauta yakan samu arziki a wurin. Qala ya Maryamu anna laki hadha, yakan ce ya Maryamu, a ina kike da wannan? Qalat huwa min indillah, takan ce daga wurin Allah ne, innahu yarzuqu man yasha'u, inna Allaha yarzuqu man yasha'u bighairi hisab, Allah yana azurta wanda ya so ba tare da hisabi. To a nan hunalika da Zakariya rabbahu, a nan ne Zakariya yayi addu'a zuwa ga ubangijinsa. To wannan abu da yakan samu a gurin sai da Maryama, na gaya muku abin da ya fi galaba hatta a gurin wanda muke ɗabbaka tafsirin su a nan shine cewa musamman Sheikh Makarim, cewa abubuwan da yake ba na season din ba ne sai samu a gurin ta, abin da ba za ka iya samu a ko ina daga cikin 'ya'yan itatuwa sai ya samu a gurin Sayyida Maryam a cikin masallaci a wurin bauta. Saboda haka nan sai ya gane cewa wannan wani lamari ne babba. To wannan sai ya ƙara kwaɗaitar da shi, ya zaburar da sanda a cikin shiga, shi ya tsufa, matarsa ba ta haihuwa. Saboda haka nan sai ce ya koma mihrabin sai ya sallah. Haka ne, hunalika da Zakariya rabbahu, a nan ne Zakariya kira ubangijin sai ya ce ya Ubangiji, ka azurta ni da abin haihuwa kaza ka. To mala'iku suka kira shi a mihrabi.
Wanda suka ce muna maka albishir da ɗaya haya mai kaza mai kaza mai kaza. Duk mun faɗi sufofin ko? A nan wurin Annabi Zakariya mai zai ce? Ina tunasarwa ne akan abin da ya gabata saboda mu ɗora wannan aya din. Qala rabbi ja'al li aya. Bayan ya ce anna yakunu li gulam, ta yaya zai zama ina da yaro? Haka ne? Ta yaya zai zama ina da dama ta akir ne kuma girma ya zo min, shekaru sun nausa. Shi ma mun yi bayanin sa. Sai ya ce haka Allah subhanahu wataala yake abin sa. So saboda haka nan a nan wurin sai ya ce qala rabbi ja'al li ayata, ya Allah ka sanya min wata alama. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa salasata ayyamin illa ramza. Yace ayarka da alamarka ita ce ba za ka yi magana da mutane ba har na tsawon kwana 3 sai ta hanyar ishara. Shine ramzi, ta hanyar ishara. Wa zakur rabbaka kathira, kai zikirin Ubangijinka da yawa. Sabbih bil ashi wal ibkar, sannan kai tasbihi da yammaci kuma kai da jijjifi, kai da yamma sannan kai da jijjifi, ma'ana da sassafe, shine al ibkar. To wurin tafsiri yake cewa huna yatlub Zakariya min Allah imaratan ala bisharatihi bi maji'i Yahya. Anan Allah, Annabi Zakariya yana nema daga wurin Allah a sanya masa wata imara, wata amara, game da wasu suke cewa ce imara ce amara, a sanya masa wata alama ala bisharatihi bi Yahya, a bisa bisharan shi bi maji'i Yahya alayhi salam, na zuwan Annabi Yahya, cewa ba ma taba kiran wani suna ban ji Alqur'ani, lam naj'al lahu min qablu samiyya, ba mai masa irin wannan sunan ba kafin shi, ba a taɓa yin irin wannan sunan ba, shine na farko. Sannan mun faɗi ma ma'anan menene ma'anan Yahaya, haka ne, da shi da Almasihu sunan al'amari ɗayan, da Isa da Yahaya ma'anan su da wancan da Ibriya, wannan kuma wala Allah shi ma da Ibriyan ne, amma dai kuma Larabci ma suna amfani da shi Yahaya. Inna izhara dahshatihi, nuna alamansa, nuna mamakinsa, kama kunna, kamar yadda muka faɗa a baya. Wa kazalika talabu alamatin min Allah, sannan neman wata alama daga Allah subhanahu wataala, ya aniya ne abadan annahu la yafiqu bi wa'dillahi, ba sa nufin kwata kwata cewa bai imani ko kuma bai da thiqa da alkawarin Allah, a'a ba wannan ba ne. Khassatan wa anna zalika alwa'd qad tawakkada bi qawlihi, musamman kasancewan wannan alkawari na Allah an yi taukidin shi da faɗin Allah, kazalika Allah yaf'alu ma yasha, haka Allah yake aikata abin da ya so, haka ne a baya. To da kenan yake nufi da cewa Allah ya sanya masa aya, innama kana yuridu Zakariya an yatahawwala imanuhu bi hadha imanan shuhudiyan, yana so ne da wannan imanin sai kasance imani nan shuhudi. Wato biyan da marhalar yadda take da marhalar imani, to idan kuma aka canza ta daga wani mataki zuwa matakin sama kuma tana ƙara ƙarfi, imani na ƙara ƙarfi, hatta a mustawan annabawa imanin suna ƙara ƙarfi. Akwai wani abin da zai ƙara tabbatar da su akan wani lamari ba wani ba. Wala Allah ka iya cewa a mafi yawan lamurra ba haka nan ba ne ba, amma sikarsu da Allah da ƙara sakankancewa da Allah subhanahu wataala, imanin nan ba muna taɗin yadda ba, a'a a ɓangaren yadda hatta Imamu Ali yana cewa lau kushifa annal gida ma zai ce yaqina, da za a yi min shamaki da ban ƙara ne yaqini kan yaqinin da nake da shi yanzu ba. Wato yaqini na yanzu da ba da ke da hijabi, hijabi irin nasu ba, ba fa irin namu ba, mu ko hijabobi ne, na zama ba hijabi ba ne. Yace to da za a yaya hijabi ni da ban ƙara wani yaqini ba, saboda shi ya kai marhalan da shuhudin abubuwa yana yi. To ya ce da za a yaye min duk wani hijabi ya zamanto abin da sai a lahira ake ganin shi ne a duniya ake ganin shi, da ba zan ƙara wani yaƙini ba. Yaƙini na nan kenan, kaga imanin ƙaruwan yaƙini ba shi ne ke daɗi ba, amma su imanin su da ke ƙara ɗaukan mustawa na ƙarfi ba shi ne ke taɗi ba. Wato ina taɗin ƙara sanayyar su da Allah subhanahu wataala da ƙara kusantar su da Allah subhanahu wataala da miƙidarin da aka ƙara musu daga gaibi zuwa shuhudi, to shi kuma yana ƙaruwa, amma ba wai na yaƙini ba, ba wai na ilimi ba da masaniya ba. To haka Zakariya a nan wurin daga zahiri zuwa shuhudi, duk da tafsirin da muka yi na baya, Sheikh Muguniya shi yana da wani ra'ayi, wata fassara kuma na bayyana mana, amma Sheikh Makarim yana cewa wannan imani ya zama imanin shuhudiyan ne. To me yasa annabawa suke son imanin shuhudi tare da cewa imanin su da gai kamar imanin su da shahada din?
To imanin su da gaiba wannan wani imani ne na kusanci, wani imani ne na da suka same shi na ƙara kusanci da Allah da suka da Allah da yadda da Allah da sauransu. Idan aka bayyana musu shuhudi kuma kaifiya yake nuna musu, kaifiya kada yake nuna musu. To wannan kaifiya din zai taimake su ne wurin tabligi, wurin isar da sako, saboda waɗanda suke sauraron su da waɗanda za su isar ma da sako, su kuma kullum abin da suke buƙata kaifiyar na nuna musu. Su imanin su ba irin na annabawa ba ne, saboda haka abin da za a kama hannunsu da shi za ga har mu'jiza ma. Annabi yana buƙatar mu'jiza, ma'asumi yana buƙatar mu'jiza, ko imamu ba sa buƙatar mu'jiza. Imamu Ali alayhi salam wace mu'jiza ta za yi imani da manzon Allah da annabcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ranar farko da aka samu manzon Allah da wahayi, ran nan yayi imani da shi. Zancen mu'jiza bai zo ba a lokacin. Zancen mu'jiza ya fara bayyana ne a yaushe? Lokacin da aya ta sauka, wanzur ashira ta kala aqrabi. Amma saukan wahayi a cikin kogon Hira, Imam Ali yana gurin sai innaka tasma ma asma wa tara ma ara illa annaka lasta bi nabi walakin wazir nabi ko khalifatu nabi ko wasiyyi nabi. Ruwayoyi kai ina kana kanin abin da nake gani, kana jin abin da nake gani, illa kai ba annabi ba ne, sai dai kai wasiyin annabi ko khalifan annabi ne ko wazirin annabi, duk ma'anan ɗaya ne a nan gurin. To a nan shuhudi, kamar yadda Annabi Ibrahim ya nema a bayyana masa shuhudi, mun yi sharhi a suratul Baqara shekarun da suka gabata. Annabi Ibrahim ya nema a bayyana masa shuhudi, ya zamanto da shi da shuhudi yake ganin yanda arini kaifa tuhil mauta, nuna min yanda kake raya matattu. Dan gudun wannan iskalin da wasu ka iya kawowa, sai Allah ya toshe wannan. Awala tu'min, baka imani wani ya ce da tadma inna qalbi, dan zuciya ta natsu iyakan ta gidan. To sai Allah ya ce mishi yanka wannan tsuntsayen, ya yanka. Na muku sharhi, na gaya muku ko wannan abu shi ba ko bai, in dai ku kuna da buƙatar shi, in kuma ba ku da buƙatar shi za ku iya kashe. In ba haka nan ba, wayannan abubuwan bayan Allah nan za su dame mu. Ina fatan insha Allah baɗi a bashi, insha Allah baɗi kafin baɗi, wato bayan Ramadan, ku tuna mun insha Allah ga liman dan mu sai wannan sanadar, wannan mashin din wanda yake kama kwari. Akwai wani wanda ya zo da shi na gani a shagonsa kuma yana sayarwa. To sai jikina ya nauyin karɓa lokacin da dan kwabban da zan iya sai 10,000 da wani abu. In aka sa guda biyu, aka sa ɗaya nan, aka sa ɗaya nan, shikenan zai ringa zuke su bau bau, za ka je kenan. To insha Allah bayan sallah, in Allah ya taimake mu mun samu, ba jan wuta da yawa, duk bai wuce kamar wannan ba. To in aka kunna duk wayannan ƙananan ƙwarurruka ba za a ringa samun damuwa da su ba da yaddan Allah. So muhimmi aka ce ka yanka tsuntsaye, ya yanka tsuntsaye guda huɗu, ya cicca guda su, sannan ya kira wannan, ya kira wancan, ya rarraba su kai part part din su, ya rarraba a wurare daban-daban. Kowanne ya kira kuma part din shi zai taso ya zo ya haɗe ya zama tsuntsu ya zo gare shi. To saboda haka Allah ya nuna masa wannan takafiya nan za ta taimake shi a wurin tabligi, saboda wani abu ne wanda taqribul ma'qul ne bil mahsus. Haka ne, saboda yanzu a duniyar nan da ma'quli kake nuna mutane da za a tashe su, ma'qul ne, harka ƙwaƙwalwa ce kadai. To idan ko mu yanzu wannan aya din da ta zo ta ƙara suranta mana abubuwa, ta ƙara ƙarraba mu zuwa ga fahimtar yadda Allah subhanahu wataala yake tada matacce, kuma wannan sai ya ƙara mana imani mu na yaqini ma mu zai ƙara mana da yadda da sakankan cewa zai ƙara mana. To a nan kenan Annabi Zakariya shi ma a lokacin da zai nemi wannan, inji Sheikh, yana neman imani shuhudiyan, wannan zai amfane shi. Kana yuridu an yamtali qalbuhu bil itminan, shi ma na san zuciyar ta cika da itminani, kama kana Ibrahimu yabhasu an itminan al qalbi wal hudu'i annashi'aini an shuhud al hissi, kamar yanda Annabi Ibrahim ala nabina wa alihi wa alaihi salam ya kasance na binciken mene, binciken abin da zai kawo masa wannan itminanin na zuciya da hudu'i da natsuwa, annashi'aini an shuhudul hissi, wanda suke samu asali daga shuhudi na hissi. Hissi shine ɗaya daga cikin hanyoyin marskan nan, ko ji ko gani ko taɓawa ko hanci ko lasa da sauransu, ko waɗanda su suna baka jizayin ilimi ne, da su ne daga ilimi ba, bal ƙananan ilimi ne, kamar yadda Shahid Mutahhari yake bade, wanda ya dakatar da iliminsa gaba ɗaya akan shuhudi, akan zahiri, akan hissi. Ya ce waɗannan maraskan su kaɗai suke zama sos na ilimi. Ya ce kamar mutum ne sai a yi masa ɗan ƙaramin ɗaki, ɗan ƙaramin gini a cikin sahara, an rufe ko'ina, sai a bar huji guda biyar a kowane side, nan an yi ɗaya, can an yi ɗaya, can an yi ɗaya, huji ƙwaya biyar wanda suke to sai dan leƙa da ido ɗaya sai ya hango abin da zai hango iyaka sahara, sannan sai leƙa idan shi kuma da nan sai ya hango iyakan abin da zai hango, zai dan leƙa da wancan gidan ya leƙo inda zai leƙo. A ƙarshe sai ce duk abin da ya gani da wannan ɗan hangen a wannan ɗan ramu wai shine dukkan sahara. Ya ilimin wannan yake da abin da ke sahara gaba ɗaya?
To kaga kenan ya ce ilimin hissi bai wuce irin iya baka dan abin da zaka leka da iyakan hissin ba, saboda hissi takaitacce ne. Abin da ido ke iya gani takaitacce ne, abin da kunne ke iya ji takaitacce ne, abin da a harshe ke iya dandanawa takaitacce ne, abin da hanci ke iya dandanawa takaitacce ne, sannan abin da jiki ke iya jinginan shi ya iya taba shi, shi ma takaitacce ne. Duk waɗannan kada su biyar ɗin takaitattu ne. In kada su da kuma wasu ilmomi da suke zuwa ta wasu hanyoyi, su kuma za ka ga kamar waɗannan ma ba komai wani ba. Haka ne ko ba haka ba? Kun tuna wannan mutumin da ake badan sha a wace ƙasa ne? A Rasha, wanda Soviet Union sun shahara da inkarin Allah, ana koya ma yara a makarantu. Saboda haka yana son practical ya nuna ma yara cewa babu Allah, saboda haka ake son su tashi officially a gwamnatance ba su yadda akwai Allah ba. Soviet Union ta wancan lokacin kafin ta rushe. Saboda haka yake kwadin cewa a firamare fa sai yara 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 babu allo, ga allo a bayan. Suka ce la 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 ba akwai allo wana, saboda mai saboda ga yana bayan ka muna gani. Sai ce oh, ku ya ku to babu chalk, babu alli. Suka ce a malam akwai alli, akwai alli. Saboda mene? Saboda akwai alli ga nan gashi nan. To babu dosta. A malam akwai dosta, akwai dosta. Saboda gashi. Babu window, babu ƙofa, babu fanka, babu rufi. Duk abin da ke cikin class wanda zai iya nuna, yake ta ƙoƙarin ya nuna musu ce yara kanana su ce a ba mai yadda ba babu. Sai da duk suka kawo wannan sai ce to babu Allah. Sai suka shiru. Dama ba training da su ba abin da su nuna. Ya ce za a gaya muku abin da ya za ku yadda da abin da ba ku gan shi ba, ba ku taɓa shi ba, ba ku gan shi da ido ba, ba ku ji shi da kunna ba, ba ku lashe shi da harshe ba, ba ku shaƙe shi da hanci ba, ta yaya za a gaya muku yadda da shi? To wannan shine samuwar Allah. Dan musulmi an ce ko dan Pakistan ne, baban shi mutum Pakistan ne, ko kuma dai training din mutumin Pakistan. Saboda haka nan yana cikin ajin aka ce to ko akwai tambaya, tunda an san akwai musulmi, dan musulmi, sai ce yana tambaya. Ya me tambayan ka? Sai ce malam bai da hankali. Sai suka ce malam bai da hankali. In malam na da hankali ku nuna min hankalin malam. Babu hitar lafi kafara. Saboda hankalin malam da za a nuna shi ba. Ha, saboda kun ga dan ƙaramin yaro dan firamare ya iya tabbatar da samuwan Allah, ya iya kuskurantar da wancan dalilin cewa hanyar ma'arifa ita kada ce hanyar hissi. Akwai abubuwa da dama da muka yi imani da su kuma ba tare da hissi ba, kuma mun yadda da samuwan su suna nan, kuma ba mu da wayannan markan guda biyar kuma ba sa iya su. Kuma kuskure ne kace ba a ganin Allah da ido, ba a jin Allah da kunne, ba a lasan Allah, ba a dandana Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda duk abin da kake iya dandana din, da abin da kake jin, da abin da kake ganin, da abin da kake lasan, da abin da kake taba, ka ga mun wanda ba Allah ya halitta. Wanne ne ba Allah ya halitta ba? Sai ka zo ka ɗauko ko dai za ka ɗauko mu tattauna, a fito maka da Allah a ciki. Da aka ji Amirul Mu'minin ya cewa ma ra'aytu shay'an illa wa ra'aytu Allah qablahu wa ma'ahu wa ba'dahu. Na ce ma yan uwa, amma ma'ahu wa ba'dahu babu iskali, amma qablahu yaya? Qablahu saboda ma'arifa da yake da ita da Allah subhanahu. Saboda haka already na san Allah yana da kudura akan wannan abun tun kafin abin ya babu. Kudurar Allah ta ƙetare duk makadurat, ta ƙetare kai duk abin da ƙwaƙwalwa ke iya riska, ta shafi dukkan makadurat. Makadurat ko ni ƙwaƙwalwa ta bata iya riskar duka abubuwan duk da zai iya wa'ayi, duk abin da zai yi wa'ayi shi. To Allah subhanahu wataala wani ya ce to shikenan Allah zai iya shigar da raƙumi cikin gwangwanin cikin kwankwalatin mantalaita, tunda an ce duk makadurat ba matsala ba ne wannan. Ko ya zuƙe raƙumin ya zama ɗan kankani, zai iya ko zai iya ba? Shi ya mai da shi babba, baka ga wani makalukin ɗan kankani ba? Ko kuma mene? Ko kuma gwangwanin mantaleta a ba mutum ƙwaƙwalwa da dalilin da zai sa. Dole sai da dalili, da dalilin da zai sa wanda ya mantaleta ya katon wanda raƙumi zai shiga cikin gwangwani. A ƙarshe Allah ya kube ba. A'a, ba tare da an takaita gwangwanin man, ba tare da an girmama gwangwanin mantaleta, ba tare da an takaita raƙumi ba. In ce to shikenan kai ka takaita raƙumi, ko kuma kai ka ɗauka ka shigar da shi mu gani, ka gwada kwakwalwanka, ba ka shigar da shi a waje ba, a waje a hakika ne ba, a kwakwalwarka ka ga yiwuwar shigan babban abu cikin ƙarami. In a kashin kanshi ba zai yi ba, Allah ne kasa ba, shi abun ne a kashin kanshi. Amma in ka ce kudurar Allah ne, sai mai da raƙumin ɗan ƙarami zai iya.
Gwangwanin mantaleta mai da aka babba za a iya ta yadda zai shafa raƙumi da abin da ya fi raƙumi. Haka ne Allah subhanahu wataala yana da iko haka kala kullu. To a nan shuhudi yana da nashi amfani, musamman annabawa suna za su fuskanta. Tashi Annabi Zakariya, argument dina ne wannan. Hatta shi Annabi Zakariya zai fuskanci mutane dangane da haihuwansa, kuma zai yi wa'azi dangane da haihuwansa saboda ya tsufa. Laqad balagani al-kibaru, haka ne? To girma ya zo mun, wamra ati aqir, matata kuma aqira ce wadda ta kai sunnan ya'as, bata haihu ba har ta daina al'ada ba saboda shekaru. Kuma kaga mun ce muku daga shekara 50 zuwa 60 ne dukkan mata. Qurayshawa zuwa shekara 60, wanda ba Qurayshawa ba shekara 50. Haka ne ko ba haka ba? Shine mafi aladin abin da wasu ba su bambanta ba tsakanin Qurayshawa da wanda ba Qurayshawa, sun ce duk ɗaya ne. Wasu sun taƙaice shi a 50, 55, dan tsakankanin. To Allah ya ce ya kai malam yake ce mana yana neman irin na Annabi Ibrahim ne ya sami shuhudi ya si. Qala ayatuka alla tukallima an-nasa thalathata ayyamin illa ramza. Yace ayar ka shine ba za ka yi magana da mutane ba na tsawon kwanaki 3 sai da ishara. Ar-ramzu isharatun bishafa. A ka'ida isharar da ake yin ta da baki ta hanyar menene shafatai, menene yake kira, ta hanyar labba, haka ne, wa saut al-khafi, da sauti boyayye, shi ake kira da menene, da ramzi. Summa tasa al-ma'ana, sannan sai ma'anan ya fada da filhiwar al'adi a cikin maganan da aka saba yau da gobe. Fa utlika ala kulli kalami, saboda haka na ana itlaqin kalmar ar-ramzu akan kowace kalma, kowace magana, wa ishara, da kowace ishara ghairi sarihatin, wadda ba a fito karara an yi magana an furta ba, ila amri min al-umur, zuwa ga wani lamari daga lamurra. Saboda haka za ga sufaye ta hanyar ramzi suke magana, saboda tsabar jahilcin wa'anda suka nisanta daga irin wannan ramzi din, wanda sai in baka koyi shi ba sai ka ga mutum na tabadan badan. A ƙarshe wani sufin in su wa'ancan ke da gwamnati su kashe shi, yanda aka yi mallaji har kashe shi a kai. Saboda mene? Saboda yana ya furta maganan kafirci. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi yana faɗin cewa da Salma da Abu Zarr ya san abin da ke cikin zuciyan Salman la kaffara, a wata ruwayar la qatalahu. Haka ne da zaka fassara wannan, da Abu Zarr da Salman tafawutin imanin su ya kai, da tafawuti na ma'arufan su ya kai, bambance bambance ma'arufan su ya kai, da Abu Zarr wanda shi baya da haƙurin ya gama an saba ma abin da ya sani, to da zai ga kuma abin da Salman kawai tare da saninsa ga Salman da zurfin Salman, Salman minna ahlul bait kenan, yana da wasu ma'arufofi na musamman, ya ce da ya san abin da ke cikin zuciyar shi, da zai itala ya hangi abin da ke cikin zuciyar shi, zai kafirta shi. Saboda akwai abin da ke cikin zukatan arfai. Imam Zainul Abidin ya ce akwai jauharin ilimi na da nake boyewa dan kan furta shi jahilai su kashe. Akwai wani ilimi nawa ne kan furta shi jahilai su kashe. Saboda haka nan zaka furta inna ma'ashar al-anbiya umirna an nuhadditha an-nas bi qadari uqulihim la bi qadari uqulina nahnu. Mu annabawa an ce mai magana da mutane ne daidai gwargwadon hankalinsu, irin abin da su iya ɗauka. Da aka wasu hadisai na irfani na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu ba kai zaka iya ɗauka ka fahimce shi ba. Saboda haka wani idan ya ci karo da irin wani ce ba sahihi ba ne, tun kafin ya bincike ce ba sahihi ba ne, ya koma isnadi gaba ɗaya ya kare isnadi. Daga kai alhali ku isnadi abin da zai baka kawai wannan mai magana din shaidu sun nuna bai karya ba, iyakanta kenan. To wannan bai nuna cewa wannan wanda bai karyan ba bai kuskure ba, wannan wanda bai karyan ba ba sa shaidar ba ta nuna cewa kuma bai ruwaito karya ba ko bai ruwaito kuskure ba tare da ya sani ba. Duka wannan kawai shi dai mai gaskiya ne, abin da isnadi iya kanta. Saboda haka hadisi sahihi ƙarshe inda zai kai ka ya baka yi iminani da mai cewa wanda ya ruwaito da waɗanda suka yi ruwaito wannan hadisin da silsilar su gaba ɗaya suka ne amintattu ne, yardaddu ne, ba makaryata ba, sun sufanti da adalci sun kaman a wurinmu ne, da rashin shuzuzi a wurin yan uwa sunna, da cikakkiyar hadda. Ko amma ba a kore ƙwaƙwalwa, ba ta iya kore kuskuren su. Inda ƙwaƙwalwa ko bata kore kuskuren su a kenan kaga akwai magana a matani ma, matanin magana ma shi ma hujja ne. Saboda kan lokaci sahihi nassi na iya zama sahihi ta fuskar isnadi, amma ta fuskar ma'ana ya zama ba sahihi ba. In ya karo da Alqur'ani, duk yanda kai da abin ka sai ka kura ka jale shi, inda ya karo da Alqur'ani hakikatan. Haka nan kuma wani lokaci mai ƙarya wanda an dace makaryaci ne zai iya rawaito gaskiya, saboda ya kore kuma ba kore kuma ya rawaito gaskiya ba. Saboda haka aiki kawai za a ƙarfafa. Da haka hadisi da ifi in dai ba mawdu'i ba ne, Maudu'i shine wanda aka kaga, an san kagan shi ya bayyana, amma an hadisi da'ifi ne, ba wanda ya kora aiki da shi, sai dai wahalan za a yi aiki a kansa ne, illa iyaka ke. An gane wannan? To wannan shine ishara sariha, wanda irin shigen wanda sufaye suke yi ishara galibi a maganganun su da rumuzi suke amfani. To in kai ba ka shiga cikin su ba, ba za ka iya fakkaka wannan rumuzin ba, ka iya buɗe wannan ramzin ba. Kamar likitoci suna da ramzi ko istilahu yanzu. To in ba ka zama likita ba, za ka iya tafkikin maganganun su ba. Fannoni na ilimi masu zurfi suna da ramzi, usul fiqh yana da ramzi, falsafa yana da ramzi, mantiki ma da muke karanta shi yana da ramzi. In baka iya karanta ramzin ba, kaje kace zaka yi mishi fassarar larabci ne, wani lokaci an ar kalmar larabci ne amma ramzi yake. Saboda kan kace fassarar larabci zaka yi, sai ka ji bai da ma'ana, dungun bai da ma'ana maganar nan. Ko haka ne ko ba haka? To aka ce ba za ka yi magana ba sai da ramzi, sai da ishara ma'ana anan wannan. Ajaba Allahu talaba Zakariya hadha aidan. Anan ma Allah subhanahu wataala ya amsa buƙatar Zakariya wannan ɗin nan, wa ayyana lahu alama, ya ayyana masa alama, wa hiya anna lisanahu kaffa anil kalam, cewa harshensa zai kame daga magana muddata salasata ayyam, na tsawon kwana 3 ba zai iya magana ba, bigaira ayyira kasan ɗabi'i, ba tare da wata naƙasa ta ɗabi'a ba, wato ba tare da ya samu wani ciwo ko mai a haka kawai dai ba zai iya magana ba, harshen ba zai furta ba kwana 3. To yana jin wannan alaman kwana 3, sai san matarsa ta samu cikin Yahaya, tunda ita ba al'ada take ba, wallahi ya ce jini ya tsaya, wane ne ya tsaya, to ta za a gane alama? Shi ne yake cewa ba za ka kasa magana na kwana 3, haka ne? To amma zai kasa zikiri? A'a. Falam yakun qadiran alal muhadatha al adiyya, ba zai iya magana irin na yau da gobe ba, biyan da ya so yayi. Walakin lisanahu kana yantaliqu idza ma shara'a yusabbihu Allah wa yudhakkiru, sai dai harshen sa zai buɗe magana idan ya zamanto ya fara tasbihin Allah da zikirin Allah ta'ala, nan kuma zai koma yana yin komai na al'ada. Hadhihi al-hala al-ajiba kanat alamatun ala qudratillah, ya ce wannan halin mai ban mamaki tana nuna ƙudurar Allah subhanahu wataala ala kulli shay, akan kona ba Allah mai iko ne ala kulli shay. Wallahu alqadiru ala fakki lijam al-lisan, Allah mai iko akan ya janye takunkumin harshe inda al-mubashara bi zikri, ya janye takunkumin harshe lokacin da yake mubashara akan zikirin Allah. Qadirun ala an yafukka aqam raham imra'ati, yana da iko kuma akan mene? Akan kuma ya kame rashin haihuwar mahaifan mace, ya kame shi, ya kauda shi rashin haihuwar mahaifan mace. Fa yukhruj minhu waladan mu'mina, ko kuma fa yakhruju minhu, amma da nan yukhruju zai fara dai saboda ya sa waladan. Fa yukhruj minhu waladan mu'mina, ya fitar da da mumini daga cikin wani, daga cikin wannan mahaifan wanda da ya kame daga haihuwa. Huwa mazharu zikrillah, wanda wannan yaro mumini zai zama mazhari na zikirin Allah, ambatan Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haka za ta tadihu al-alaqa baina hadhihi al-alama wa ma kana yuriduhu Zakariya. Da haka za ku gane alaka tsakanin mene, tsakanin wannan alama da abin da Zakariya ke so, na cewa Allah ya bashi da mumini mai sifa, Allah kuma ya bashi. Hadha al-mazmun yarid fi al-ayat al-ula min surati Maryam aidan, ya ce wannan ma'ana din ya zo a cikin ayoyin farko na suratu Maryam mai albarka. Wa fil waqti nafsihi yumkinu an tuhmal hadhihi al-alama, duk da haka za a iya ba ma wannan alama din wata ma'ana, ma'anan akhar, za ta iya ɗaukan wani ma'ana din fi dayyata a cikin, a ƙarƙashin wannan alama din. Wa huwa, wannan ko shine anna ilaha Zakariya ala talab alama wal aya, nacin Zakariya akan yana neman ya samu wata alama, ya samu wata aya, ishara. Wa in lam yakun amran muharraman wala makruhan, duk da bai zamanto al'amari haramun ko makaruhi ba, kana min nau'i tarkil aula, yana daga cikin abin da tarkil aula yake haifarwa, wanda annaba mun halatta musu tarkul aula. Ba mu haram ba, mu ba ma ganin za su yi saban Allah, amma za su yi tarkul aula, kamar yadda Annabi Yunus ya saboda zafin mutane da kafircewa mutane ya juya baya ya basu har hakifi haɗe shi, tarkul aula ne. To irin wannan tarkul aula na ba na yi qarrara lahu alama, wanda alama din lizalika qarrara lahu alamatu, saboda kai qarrara masa alama idafatin ila ma fiha min bayanin li qudratillah, banda kasancewa mene akwai kudurar Allah a ciki tare da haka da haka wanda take bayyananniya ce da ishara.
Wato tana ishara ne zuwa ga tarkul aula, ma'ana wannan hana shi bakin shi ya iya motsawa ya magana a dina har tsawon kwana 3, so ishara ne zuwa ga tarkul aula da yi da ma'ana al'aula kai ya nemi a nuna mai alama. Kawai abin da aka ce mishi za a yi ya karɓa ya karɓa. Saboda kenan a wannan babin duk da bai aikata haram ba ko makaruhi bai aikata ba, amma aula da kar ya nemi Allah subhanahu wataala ya masa haka. Akwai ma masu wannan fasaran ai. To shi ma malam ya ce a za a iya ɗaukan biyun duka tare da kasancewa wannan na kudurar Allah, wannan na shi. Ya tabadar huna min zihni su'al. To abin da zai zo ƙwaƙwalwa cikin sauri a nan shi ay tafiqu, haka ne, bi kamun nabi min maqamin nubuwa wa wajibud da'wa tabligh. Yanzu zai dace a ce annabi ya kurumta ko ya bebanta, za mu ce bebe shine wanda bai magana ko ya bebanta daga makamin annabta da wajibin da'awa da tabligi. Saboda in ka ce yanzu bakin shi waye magana a jito, ta zai tabligi, sai zai isar da sako wannan kwana 3? In ka ce an dakatar da wannan na kwana 3, ko zai halatta haka ko da na kwana 3? Laysa min as-sa'ab al-ijaba ala hadha as-su'al. Sheikh ya ce ba wani wahala wurin amsa wannan tambaya. Iz anna hadhihi al-hala la tattasiq ma'a maqam an-nubuwa, haka ne, inda istimraraha muddatan dawila. Wannan ba zai dace da muqamin annabci ba, amma da za a ce wannan zai ci gaba na lokaci mai tsawo, shine zai karo da tsarin annabci. Amma huduthuha li fatratin kathiratin yastati'u an-nabiyyu khilalaha i'tizal an-nas, amma a ce na mudda dan kaɗan, abin ya faru na mudda kaɗan wanda annabi a wannan mudda din zai iya kauce ma mutane, ma'ana ya janye daga mutane, wa tawajjuh ila ibadatillah, ya fuskanci ibadar Allah da bautan Allah, fala ma da fi, ba wani abin da zai hana wannan, ba ta matsala a cikin wannan. Da a ce kwana 3, salasata ayyam, ko salasata ayyam din zai fuskantar Allah subhanahu wataala ya itizalin mutane. Saboda haka baya magana, la iskal fi. Yace amma inda zai tsawaita to wannan ba zai dace da makamin annabta ba. Saboda haka mun kore mu annaba su zama bai bai. Mu ne muka kora zancen da aka ce Annabi Musa yana da ingina a bakinsa. Za mu zo sharhi baɗi insha Allah. Annabi Musa kai yana da ingina a bakinsa da yake cewa rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. To wannan wahalul uqdatan da suka ce wani kulli ne a bakinsa, wato wani ciwo ne. Wasu ma suka ce wai ai tun yana yaro a Fir'auna ya so ya taba gwada shi, da ya ga alamun kan wannan yaron fa ya zamanto shine aka haifa, dan wasu alamu suna nuna kyamarsa da kin yardarsa zuwa ga abubuwan da suke bauta. Yana dan yaro shikenan, sai da ya ga ka sai ce a bashi da kuɗi da wuta, in ya zaɓi kuɗi a kashe shi. A ce hannun shi har zai tafi wurin kuɗi, sai mala'ika ya bige shi, sai kuma ya ɗauki kuma garwashin wuta jefa baki, sai sannan ta kona shi. To wannan kona wanda ta mai shine ya far mishi da kulli a bakin, sai yake cewa Ubangiji ka warware wannan kulli. Ya zama to in ne magana ga waya sa in yi magana ba a ji sosai, ba a wato yana da ɗan nauyin magana. Wannan bai inganta ba kwata kwata, bai inganta ba, ko bai dace da ma maqamin nubuwa ba, bai dace da maqamin nubuwa ba. Sannan zahirin aya ba ya nuna wannan. Ishrah li sadri, ya nema faɗin ƙirji, sai ka ce ke dan bai da, sai kai ta nemo dalilin faɗin ƙirji. Da me yasa ka koma can nemo wannan na farko, rabbi shrah li sadri, sai ka ce bai da haƙuri, wa yassir li amri, al'amarin shi kuntatacce ne, shi yasa nemo Allah ya zo. Saboda fuskantar mutum irin Fir'auna yana buƙatar ƙarin muwasafat, ƙarin ya ce ma waje alli waziran min ahli. Saboda haka a bisa zaɓinsa aka ba Annabi Haruna annabta, waje alli waziran min ahli Haruna akhi. Haka ne. Saboda haka da bukatan wane ne da haka Allah ma gari yake ce laqad utita su'ulaka ya Musa, an baka duk abin da ka roka ya kai Musa. Haka ne. Saboda haka wancan bai dace, amma wannan dan takaitaccen lokaci la iskala fi, zai iya fala mani minhu, kama annahu khilal hadhihi al-mudda, kamar yadda shi a tsawon wannan lokacin yastati'u an yukhatiba an-nasi aw an yukhatiba an-nasa bil ima'i fil umuri, zai iya yi mutane ishara ta hanya, zai iya yi magana da mutane ta hanyar isharori, ima'i da alama, fil umuri, cikin al'amura ad-daruri wanda suka zama dole. Duk abin da yasa ya zama dole magana da mutum zai iya masa, kuma ba kowa zai ma magana ba. Saboda haka zai iya masa magana irin ta bai bai, aw bi tilawati ayatin lahi, ko da tilawar ayoyin Allah, tunda ba abin da ya hana karanta ayar Allah, sai karanta ayoyin Allah. An yi wani lokaci da Fatima Zahra salamullahi alaiha, duk maganar da aka yi mata, duk abin da aka tambaye ta, ta tashi amsa da ayar Allah take. An yi wani lokaci haka, duk abin da aka ce mata sai ta amsa da ayar Allah subhanahu wataala, da wata ayar daga cikin Alqur'ani mai girma wanda zai ba da amsa, allati tabar zikran lillah, wanda ana ɗaukan wannan karatun Alqur'ani zikiri ne ga Allah subhanahu wataala, wa tabligan lirrisalat ilahiyya, kuma tabligi ne na risala ta Allah. Wa hadha ma qama bihi fi'lan, Haka ya aikata kuwa. Iz kana yad'u an-nasa ila zikrillahi bil ishara, domin ya kasance yana kiran mutane zuwa ga zikirin Allah ta hanyar ishara. Haka ne. Wazkur rabbaka kathiran wa sabbih bil ashi wal ibkar. Al ashi tudlaq adatan ala awail sa'atil layl, shine al ashi, ka ambaci Allah a lokacin ashi. Wani lokaci ne lokacin al ashi? Al ashi shine lokacin farkon dare, kama yuqal bil ibkar lis sa'atil ula min an nahar, lokutan farko shine ba sako yake cewa jijjihi jijjihi, amma mu zai mu ce jijjifi ko, amma ba zazzagi ba bai san jijjifi ba. To za ka nima nan a wani wuri na koya. Haka ne, ba mu san wani abu jijjifi ba, kawai ka ce mana asuba sai mu gara sai mu da ka ce mana jijjifi ne jijjifi. Haka ne, yana jin da mutanen Sokoto da mutanen Katsina wala Allah su suke cewa ka ala kulli hal. Wakila wasu suka ce innal ashi huwa min zawali shams, sai suka ce al ashi daga zawalin rana hatta gurubiha, har zuwa faduwar rana, shine al ashi, yammaci kenan. Wal ibkar min dulu al fajr hatta zuru, suka ce ibkar kuma daga ketowar alfajr har zuwa zawali, gab da zawali, to shine al ibkar tun daga ketowar alfajr. To bayan ketowar alfajr kuma daga zawalin rana har zuwa faduwar rana su kuma al ashi. Wasu suka ce hakan. والراغب الإصفهاني يقول في مفردات إن العشية من زوال الشمس حتى الصباح. A cikin mufradatul Qur'an na Ar-Ragib al-Isfahani yana cewa al-ashi min zawali shams hatta sabah, tun daga zawalin rana har safiya. Wal ibkar awail an-nahar, ya ce al ibkar kuma awail an-nahar. Ala kulli hal, wannan dai dan ƙarin fahimtar ayoyi ne. Wani lokaci kuna karantawa samun lada zai takaita da irin tunani a cikin ma'anonin, dan ku ƙara fahimtar zurfin ma'anan Alqur'ani mai girma wurin tilawa. In kuna tilawa to zurfafa cikin ma'anan shi yana attracting lada. Imam Ma'arrahil Qudus sirru yana cewa ninkin lada yana zuwa a ina? A inda ya zamanto ana la'akari da ma'anan ayoyi, ba a yawan ayoyi ba. Ninnin lada yana zuwa a inda ake tunani akan ayoyi, ba a ayoyi nawa na karanta ba, amma abin da kai tunani akan su. Wa fil aya, cikin wannan aya, ya amuru Allah Zakariya bit tasbihi, Allah yana umartar Zakariya da yi tasbihi. Inna hadha tasbihu wa dhikr, haka ne, wannan tasbihin da zikiri ala lisanin la yantiqu muqinan dalilun ala qudratillah. Yake cewa wannan a harshen da baya magana, harshen da baya naddaka magana, to dalili ne akan ikon Allah subhanahu wataala ala fatahil mughlaq, cewa Allah subhanahu wataala zai iya buɗe abin da aka rufe. Al-fatihu lima ughliq. Sai suka ce Annabi Muhammadu al-fatihu lima ughliq, sai suka ce ba Annabi Muhammadu ba ne, a ana nufin Muhammadu al-Bakri ne. Ko kuma Muhammadu al-Bakri ne, tabbatar mana Allah zai iya ba ma ikon ka buɗe abin da aka rufe ko ba zai baka? Allah bai baka ikon ka kulla ɗakin ka ba ka buɗe ɗakin ka? Ko nuri da aka kasa buɗe kana zuwa ka karɓa kai ka buɗe? Kowa ya kasa buɗe kai ka karɓi kullun ka yaka kawai, yanda kuma suka yi fab sai ka buɗe. Sai suka ce a'a, wai ai wahayi ne aka rufe. To ban san daga ina aka kawai ka dinga fassara mutane ba daidai. Mu biya da ta alaihi sallam abin da muke fuskanta ke tawile tawile na la hawla wala quwwata illa billah. Ai ta muku tawilin da ba ku sani ba, da karere da ba ku sani ba. Allah Ubangiji ya kare. Ala kulli min al-ayat al-ula li surati Maryam, daga ayoyin farko na surati Maryam. Okay, akwai saura. Yake cewa wannan yana dalili ne ala qudratillah ala fatahil mughlaq, dalili ne akan kudurar Allah na buɗe abin da ke rufe. Wa kazalika huwa ada'un li faridati shukri lillah. Sannan kuma yin haka din, mumarasa ta tasbihi, shi kuma wato sauke farillar gode wa ni'imar Allah ne. In Allah subhanahu wataala ya ni'imta ka, ka gode masa. Haka ne, allazi an'ama alaihi bi hadhihi ni'mal kubra, wanda ya ni'imta shi da wannan ni'ima babba. To sai ce min al-ayatul ula, daga ayoyin farko, min surati Maryam, daga surati Maryam mai albarka, yustafadu anna Zakariya lam yunaffiz hadha al-barnamij wahdahu, cewa Annabi Zakariya ba shi kadai ya aiwatar da wannan shirin ba, bal talaba minan nas ima'an, ya nema daga mutane ta hanyar isharori, an yusabbihu Allah sabahan wa masa'an shukran, sai yi wa Allah tasbihi safe da yamma bisa godiya gare ga ni'imarsa, alama an ama alaihim min mawhibatin, kan abin da Allah ya ba su na baiwa, tartabitu bi masiri mujtama'atihim, wanda yake baiwar da take da alaka da makomar al'ummarsu, Wa min qa'idin kafu'in misla Yahya, da kuma irin baiwar da Allah ya musu na shugaba wanda yake mai kudura, mai iko irin Annabi Yahya. Saboda baiwa lokacin annabin Allah, duba annabin Allah yana neman Allah ya bashi da, amma kuma wanda zai hidimci jama'a, wanda zai hidimci jama'a, saboda yana cewa wanda zai gaje ne ya gaji kuma menene zai gaje shi? Hidimar jama'a, ba dukiya ake daɗi, zai gaji hidimar jama'a, haka ne. Wa dhahat hadhihi al-ayyam ayyam shukrin wa tasbihin am. Wannan kwanaki uku suka waye gari suka zama ranakun godewa Allah subhanahu wataala kan ranakun godiya ga Allah da tasbihi ga mamme. To wannan ina jin za mu iya karanta isqalatu imra'atu Imrana ko in ya so baɗin Allah kan mu ringani sai mu tashi qalatul mala'ikatu ya Maryamu inna Allah ya haka ne. To za mu iya tashi a azabin Allah ga Maryam, aya ta 42, ko kuma zalika min anba'il ghaib nuhihi ilaik. Bari mu gani ko za mu iya zuwa aya ta gaba, tana cewa na'am: wa iz qalat al mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha astafaki wa tahharaki wa astafaki ala nisa'il alamin, ya Maryamu qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'ar raki'in. Aya ta 42, 43 kenan cikin suratul Ali Imran mai albarka, wanda kuma yanzu yake nuna intikhabin Allah da zabin Allah ga Maryam. Allah subhanahu wataala ya zaɓi Maryam bayan ishara wadda ta gabata ji shek zuwa ga Maryam a cikin ayoyin da suka gabata. Ishara aka yi wanda mawdu'in maganan ayoyin da suka gabata sun kasance Imrana ne da matarsa Hannatu. Hadhihi al-aya tatahaddath bi tafsil an Maryam. Yanzu aya ta zo tana magana sosai akan Maryamu. Taqulu al-aya, aya tana cewa innal mala'ikata kanu yukallimuna Maryam. Mala'iku suna magana da Maryam. Yace wa iz, tina lokacin da qalat mala'ikatu, mala'iku suka ce ya Maryamu, ya ke Maryamu, inna Allaha astafaki, hakika Allah ya zaɓe ki, wa taharaki, ya tsarkake ki, wasafaki ala nisa'il alamin, ya zaɓe ki akan matan duniya. Ya Maryamu qunuti li rabbiki, ya ke Maryam, ki bauta zuwa ga ubangijinki, ko ki kaskantar da kai zuwa ga ubangijinki, warka in ki ruku'i, wasjudi, ki sujada, warka in sannan ki ruku'i, ma'ar raki in da masu ruku'i. Me wannan ke nufi? Yace wannan yana daga mafi girman iftikhari, mafi girman abun alfahari, bi an yatahaddatha al-insanu ma'al mala'ika, mutum ya magana tare da mala'ika. Maryamu tana magana da mala'ika. Wane ne ya ce dole sai annabawa ke magana da mala'ika? Maryamu annabi ya ce? Ga sha ce qalatul mala'ikatu ya Maryam, kan za ku ci lokacin da za mu ce Allah mala'iku sun zo suna magana da Fatima Zahra, a ce inna lillahi wa inna, what is the problem a cikin magana? Inna me ne inna lillahi wa inna ilaihi raji'un? Saboda haka ajazi ne a wurin Allah? Allah ajazi ne akan haka? Ma'ana ya fi ƙarfin Allah sai saukar maka da mala'ika? Ko a Fatima Zahra ne bata kai wannan ba, wanda manzo Allah ya ce bid'atun minni yurdini ma yurdiha wa yusqitni ko yubghidni ma yubghiduha. A wata ruwaya, da abin da ya da mata ya da mun, da abin da ya muna na mutum, manzo Allah ya faɗa mutum haka game da mutum, ka ɗauke shi local. Me kuke nufi da Fatima Zahra salamullahi alaiha? Me kuke fahimta da Fatima tare da abin da manzon Allah ya ta faɗa kanta? Ko ya Maulana, kai kanka kawai dan duniya ce maka kabe kabe a cikin zuciya, baka ga ma'anawiya ba. Innal ladina menene wanda suka ji tsoron Allah ne ko tatanazzalu alaihimul malaika Allah takhafu wa la tahzanu innal ladina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wadanda suka ce ubangijinmu Allah sannan suka yi istiqama, tatanazzalu alaihimul malaika, malaiku za su ringa sauka musu, suna gaisawa da su, suna yi musu albishi cewa kar ku ji tsoro, Allah ta khafu wala tahzanu, kar ku yi bakin ciki, kar ku ji tsoro, kar ku wani damu, ba ku da wata damuwa. Lokacin duniya ta kewaye su, in kai istiqama kan tafarkin Allah, duniya ce za ta duniyar mu ba kan hanyar Allah take tafiya ba. Duniyar mu ta yau da ko ta yaushe da ta zamanin annaba ba kan hanyar Allah take tafiya ba. Saboda kai da ka bi Allah, za su kanka, za su nemi cinye ka danye. Suna sun fi so sai ka haɗa wani da shi da Allah subhanahu wataala, kuma su za su kawo maka wanda za ka haɗa da Allah. In matsayi ne na manzon Allah, sai sun kawo maka wanda za ka haɗa da manzon Allah.
Wani lokaci a cikin gidan Shi'a wanda muke fifita Ahlul Baiti akan kowa bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to akwai wanda kuma suke son su kawo maka wani kai ka fifita shi akan tare da Ahlul Baiti alaihi wasallam. In baka yi haka nan ba kai laifi. Saboda kai mumini ki itikadin kai Allah zai tambaya ranar lahira. Saboda haka kai ne zaka yi aqida, kai ne zaka ɗauki aqida dan uwa. Mala'iki abun alfahari ne mala'ika ya magana da mutum. Ga Maryamu nan mala'ika yana magana da ita. Wa yuhaddithuna, wa khasatan idza kanat al muhadatha bil bishara, musamman idan shukran lakum, barakallahu fikum, musamman idan ya zamanto magana din bil bisharati min Allah, da albishir daga Allah subhanahu wataala, bi ikhtiyarihi wa tafdilihi, da zaɓin mutum da fallala shi. Kama fi mawrid Maryam binti Imran, kamar yadda yanzu yake nan wurin Maryam yar Imrana. Faqad basharat al mala'ika, haqiqa mala'iku sun yi mata albishir bi anna Allah ta'ala qad ikhtaraha, shi Allah subhanahu wataala ya zaɓe ta min bayni jami'i nisa'il alam, a tsakanin dukkan matan duniya. Na matan duk wannan duniyar inda ba yi manzon Allah ba, dan ta ma shine shugaban mazan duniya a lokacin. Amma da manzon Allah ya zo ya labari ya wuce har annabi Isa ko bai wuce ba? Ya wuce. Da mai Allah ya fifita Maryamu? Yubashshiruki bi gulamin min, kamar yadda Allah ya ce. Ɗaya daga cikin abin da Allah ya daraja da shi shine samun annabi Isa. Da shi aka daraja da shi aka fifita ta. To annabi Muhammad ya wuce. Mene? Ya wuce, ya wuce annabi Isa nesa ba kusa ba. To Fatimatu Zahra salamullahi alaiha, wadda take yankin jikin manzon Allah yi shi tsokar manzon Allah ta wuce duk wani ɗa na wannan annabi ko ba ta wuce ba? Bai daidai wannan magana. Ina ƙwaƙwalwa take tafiya? Da haka zaka ga dan dariƙa baya jin wata damuwa. An kaga dan dariƙa ya fara jin, to shi ma ya fara jin wannan maganar ta mai nauyi, to shi ma an ya faitin kwakwalwar shi. Wala tarkanu ila allazina zalamu fatamassakumun nar. In dai dan dariƙa ko wace irin dariƙa yake ba bambanci, ya ji wannan maganar ta mai nauyi. A to Shehu Tijani me yake faɗa? Shehu Tijani ya ma fifita ita Fatimatu Zahra salamullahi alaiha akan dukkan annabawa da mala'iku. Kun san haka? A cikin Sharhul Hamziya ban karanta muku a nan ba wannan lokaci. Yace Imam Malik ya ce bana fifita yarwa, bana fifita yar Annabi Muhammadu da wani talibi. Yace yana tafiya akan wane? Yana tafiya akan ittifaqin da al'umma ta tafi akai na fifikon Abubakar akan Fatima. Yace shi baya faɗan haka, ya kuma shiru abin sa. Yake cewa daga abin da ke ayyada zancen wancan zancen Maliku ne na kalto mana. Yace daga abin da ke ayyada zancen Maliku, yake ƙarfafa zancen Maliku cewa mene? Cewa na fifita Fatima kenan akan Abubakar, tunda shine mawdu'in magana. Yake ce daga abin da ke ayyada zancen Maliku shine abin da aka ruwaito cewa wata ran manzon Allah ya je gidanta, ya same ta da ƴaƴanta suna gabanta, suna tare da ita, da mijinta yana gefe yana bacci. Ta ce da ke, ya ce manzon Allah ce da ke da wayannan ƴaƴan naki guda biyu da wancan mai baccin kuna matsayina a aljanna ranar tashin alkiyama.
Muhammad wa ali Muhammad.
Allah wa ali Muhammad. Ya ce wannan wani matsayi ne, in ji Shehu Tijjani, ya ce wannan wani matsayi ne da babu wani mala'ika muƙarrabi ko nabi mursali da zai kai shi balle wani su. To sai kuma kai mamakin ka dan dariƙa kana mashi maganan Fatima a ce bai fahimci haka, musamman dan Tijaniya ne. Sai ka san to Shehu Tijani ga abin da ya faɗa. Wannan magana ina jin inda dan shi'a ya faɗe ta sai duniya ta tashi ta ki zama. Dan shi'a ya ba daidai ba. To ba dan shi'a ya Shehu Tijani ya faɗa, kuma littafin a nan Kano ana sai da shi, sai dai a ɓoye shi in ba a so kuma. Yar manzon Allah kake taɗi Maulana, yar Annabi Muhammadu ita kaɗai ce sababin dauta. Duk mutumin da yake albari yana ɗaga wuya yana fasa kai a cikin al'umma, shi ya yi jikan manzon Allah ne, dan uwan dan annabi ne. Kaka wajen 80 tsakaninka da manzon Allah kana takama sai ka da Fatima Zahra. In ba ka da Fatima ba, inda zaka zama jikan zuriyar manzon Allah. Haka Allah ya zaba. Duk cikin 'ya'yan manzon Allah babu wanda ya zuriya kai tsaye zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai wani sai Fatima Zahra salamu alaiha. Sai ya haɗu da Fatima. Sai ta wurin Fatima ita kaɗai, sauran mahaifin matan manzon Allah duk an tuttushe su daga yayi. Duk ba su haihu ba. Mariyatul Qibtiyya kawai ta haihu. Alhali wasu sun haihu a wani gida. Ba hikima haka kawai Allah ya. Saboda Allah ya sauƙaƙa mu wannan al'umma, amma tare da haka sai ta kai kanta bala'i. Ƴaƴan da na annabi duk da haka kai Allah ya Allah ubangiji, Allah ubangiji muna roƙon ka kai mana muwafaq. Eh, Allah ubangiji ya yafe ma duka insha Allah. Abin ka Ahlul Bait alaihimus salam, salamullahi alaikum. Bari mu karishe. Yana cewa mene?
Yana cewa anan Allah subhanahu wataala abun alfahari ne Allah ya fallala mutum irin da Maryam, ya mata albishir, mala'iku su je suna albishir da zaɓin ta min bayni jami'i nisa al'alam, da tsarkake ta, wada haraha wa faddalaha, ya kuma fifita ta, ya tsarkake ta bisa taqawaha, saboda takawarta, wa imaniha, saboda imaninta, wa ibadatiha, saboda ibadarta. A wannan ta kasance hakan. Wal jadi'u bizikri, abin da ya zama dole a mata anan, anna kalimatu tafaki takarrarat marratai, kalmar ya zaɓe ki an karrara har sau biyu. Qur'ani baya zuwa haka nan, ba irin kamar maganar dan adam bane. Saboda haka takararin sa kaji ya karrara magana har sau biyu akwai ma'ana, ba haka kawai ke karrara dan ya cika lokaci ba, ba bukatun ya cika lokaci, haka ne? A takararin sa. Fa fil marratul ula, a marra ta farko me yake cewa? Kana libayan al istifahil mutlaq, yana bayanin zabin Maryama mutlaq. Inna Allaha astafaki, haka ne, wa tahharaki. To sannan kuma na bifa wasafaki ala nisa'il alamin, kaga biyu, haka ne? To shi wancan na farko mutlaq ne. Wa fi thaniya, annabi kuma isharatun ila afdaliyatiha ala sa'ir nisa'il alam al mu'asir la, yana nuna fifikonta akan matan zamaninta, salamullahi alaihi. Hada yani, wannan yana nufin anna Maryama kanat a'zama nisa'i zamaniha, ta kasance mafi girman matan lokacinta. Wa huwa la yata'aradu ma ƙauna sayyidatul islam, wannan baya karo kasancewa shugabar matar musulunci, shugabar musulunci mata Fadimatu Zahra salamullahi alaiha sayyidatul nisa'il alamin, wannan baya karo da kasancewa Fadima shugabar matan duniya ne. Faqad jaa fi ahadith muta'addida an rasulillah wal imam as-sadiq qawlihima. Ina jin na karanta wannan baya ko ya zo a cikin littattafai da yawa, a cikin hadisai da yawa daga manzon Allah da Imam Sadiq faɗin su cewa amma Maryamu, amma ita Maryam, fa kanat sayyidatu nisa'i zamaniha, ta kasance shugaban matan a zamaninta. Amma Fatima, amma ita Fatimatu Zahra, fa hiya sayyidatu nisa'il alamin min al-awwalina wal akhirin. Allah wa Muhammad. A cikin Nuru Sakalain, mujalladi na 1, shafi na 336, Bihar mujalladi na 10, shafi na 24, za a samu wannan ruwaya. Kama anna kalimatal alamina, kamar yadda wannan kalma na alamin, sayyidatu nisa'il alamin, la tata'arad ma hadha al-kalam aidan, ba karo da wannan magana shi ba. Faqad waradat hadhihi al-kalima fil Qur'an al-Karim, wannan kalma din ta zo a cikin Alqur'ani, wa fil kalam al-am bi ma'anan nas, da magana na yau da gobe da ma'anan mutane, allazina ya'ishuna fi asarin wahid, wanda suke raya lokaci da Alqur'ani ya amfani da wannan. Kama ja bi shani bani Isra'il, kamar yanda yazo kan bani Isra'ila, wa anni faddaltukum ala alalamin, ma'ana al'ummar da kuke raya lokacin. Fala shakka anna tafdila mu'minai bani Isra'ila kana ala ahli zamani, fifikon bani Isra'ila ya kasance akan mutanen zamanin su ne, wanda yake ɗauka cewa an fifita su akan duniya, ko wace duniya ta je da ta yau. To ya zaka yi ka zo ka ce kuma al'umma Annabi Muhammad an fifita ta? Akwai hadisai kuma masu yawa. Saboda haka kaga ashe al'umma zamanin su ake tadi, haka ne ko ba haka ba? Fala shakka. Aha, ya Maryam qunuti li rabbiki, hadhihi al-aya takmilatun li aya li kalam al-mala'ika, wannan kalma kammala maganar mala'iku ne. Ya Maryam qunuti li rabbiki, suna magana da Maryam. Fa ba'da an basharaha bi anna Allah qad istafaha, bayan an yi mata albishir da cewa Allah ya zaɓe ta, qalu laha, suka ce mata, ala nushkurillah bir ruku'i, ki gode wa Allah da ruku'i, was sujudi, da sujada, wal khudu'i lahu, da kaskantar da kai gare shi, itrafan bi hadhihi ni'mal uzma, kina mai ikrari da wannan babban ni'ima. Yulahaz huna anna al mala'ika yasduruna ila Maryam thalatha awamir, mala'iku suna umarnin Maryam da abubuwa uku. Al'ula al-qunut amama Allah, tayi kunuti ga Allah. Wal kalimatu kama sabaqa an qulna, wannan kalma kamar yadda muka ce, ta'anil khudu wa dawam ta'a, tana bin kaskantar da kai da da'a mai dorewa mai ci gaba. Horo na biyu as-sujud, allazi huwa aidan dalilul khudu'il kamil amama Allah, wanda yake nuna khudu'i, cikakken kaskantar da kai ga Allah subhanahu wataala, inda mutum zai dora mafificin gabarsa, goshinsa a ƙasa, wanda aka fi ganin shine ƙarshen mataki.
Amma mutum zai kai saboda Allah, shine ko ƙarshen kaskantar da kai ga Allah. Wasalisa aw wasalisu, na uku, ar-ruku', yin ruku'u huwa aidan khudu'un wa tawadu, shi ma nau'i ne na kaskantar da kai da tawalu. Amma qaul irka'i ma'ar raki'in, amma faɗin Allah subhanahu wataala ki ruku'i tare da masu ruku'i, faqad yakunu isharatan ila salatil jama'a. To wannan zai iya zama ishara ne zuwa ga sallar jama'a, sallar jam'i, haka ne? Aw talabu iltihaqa bi majmu'il musallin ar-raki'in amama Allah, ko ana neman da ta haɗu da mutanen da suke sallah suna ruku'i a gaban Allah subhanahu wataala. Ay irka'i ma ibadillahi al-mukhlisin, ma'ana ki ruku'i tare da bayan Allah mukhlisai, allazina yarka'una lillah, wanda suke ruku'i ga Allah. Fi hadhihi al-aya, a cikin wannan aya, isharatun, akwai ishara ila sujudi, zuwa sujjada, haka ne? Tasbiqul ishara ila ruku'i. A cikin wannan aya ishara zuwa ga sujjada ya gabaci abin da ya gabace shi ishara zuwa ga ruku'i, ko kuma ya gabaci ishara zuwa ga ruku'i, haka ne? Sai da aka ambaci sujjada sannan aka ambaci ruku'i. Mu ko a sallar sai mun yi mene? Ruku'i sannan muke sujjada. Walaysa ma'ana haza anna sujudahum qabla ruku'in fi salati. Wannan baya nuna kamar yadda suke tsammani cewa a sallar su to sujjadan su yana gaba da ruku'in su yana gaba da sujjadan su, sai sun yi sujjada sannan su taso su yi ruku'i. A'a, ba haka nan ba ne ba. Bal al maqsud huwa ada al ibadatai duna an yakuna al qasd zikr tartibahuma. Yace abin da ake nufi a nan shine ana umarni ne da a sauke wa'annan ibadoji guda biyu na ruku'i da sujjada ba tare da kasadin tartibi ba, ba tare da kasadin jerantawa ba, a nuna jerantawa ba, haka ne? Kama law kunna natlubu min ahadihim an yusalli, kamar yadda muke neman ga ɗayan su yayi sallah, wa an yatawadda, muke nema da ya alwala, wa an yatatahhar, sannan yayi tsarki. Sallu ala Muhammad wa
Muhammad wa ali Muhammad.
Allah. Masha Allah. Yawwa, kamar yadda muke nema ga ɗaya ya yi alwala, cewa na farko ya yi tsarki, ya yi sallah, ko muna ce ma ɗayansu ya yi sallah, sannan mu ce alwala, sannan mu ce tsarki. Alhali tsarki yake fara gabatarwa, sannan alwala, sannan sallah. Amma idan mun ce ka yi sallah, ka yi alwala, ka yi tsarki, wannan bayan nufin muna nufin ka yi tartibi a haka, sai ka yi sallah sannan za ka je ka yi alwala. A'a, muna tadin duk wayannan ibadun ka yi su, haka ne? Iz yakunu qasdana an yaquma bi kulli hadhihi al-umur, domin zai zama abin da muke nufi shine mutum ya sauke duk wannan nauyin, ya sauke duk waɗannan wajiban gaba ɗaya. Innal matafa bil wa, innal adafa bil wa la yaqtadi tartib. Adafi da waw baya nufin tartibi ko da yaushe, baya nufin hakan a ka'idar nahwu, ba sai na yi dogon magana ba. Kuma innar ruku'a was sujuda asalan bi ma'ana tawadu wal khudu, sannan ruku'i da sujada dukkan su suna nufin mene? Kaskantar da kai da tawadu. Wa ma harrakna ar-ruku'u was sujud al-ma'lufan suwa min masadiqa yake idan wa ma harkatani wa ma harkatar ruku'i was sujud al-ma'lufan suwa maza suwa ba'd masadiq al-islam. Saboda haka na sujada da ruku'i wanda aka sani masdaki ne kawai na kaskantar da kai ga Allah. Saboda haka Allah ya ce ai wannan yana nufin a kaskantar da kai. Saboda haka ta iya kowane irin ma'ana na kaskantar da kai. Wannan shine ƙarshen abin da za mu karanta a yau. Walhamdulillahi awwalan wa akhiran, wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.